Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Barkanmu da wannan lokaci, muna yi wa kowa fatan alkhairi da kuma farin cikin kasancewa tare da ku, tare da yi muku kyakkyawan albishir na wannan sabon shiri mai taken shugabanci a demokuraɗiyya. Ƙirƙirarren sabon shirin da zai dinga zuwa muku a kowane mako sau ɗaya tak. Manufofin shirin: wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Kazalika shirin zai kasance fitila da zai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya suna baje kolinsu. Har ila yau dai a cikin tagomashin shirin su ma sauran al'umma suna da daman da za su baje kolin su, su zazzage ra'ayoyinsu, musamman ababen da ke damunsu ko kuma waɗanda suke so ko fatan ganin jagororinsu ko kuma shugabanni sun samar musu da dai sauran abubuwa mabambanta. Waɗannan dai su ne manufofin shirin kamar haka. Shi ne ya yi sadaukarwar ɗaukan nauyin shirin a bisa jajircewarsa, Dr. Nasir Aminu. Umar Tongas, ni kenan zan dinga shiryawa mu gabatar tare da abokin aikina
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. To kamar da yadda 'yan magana da azanci ko kuma hikima ke tafsirin shugabanci da shugaba na gari shine samar da tsayayyen jagora wanda zai riƙe hannun al'ummar sa ya tsallaka da su zuwa tudu, tudun da babu wata ɗawainiya ko kakanikayi ko tsauri da tsanani na rayuwa. Shugaba na gari shine inuwa ga al'ummar sa lokacin da suke tsakar rana, sannan ya zamo fitila da za ya washe duhun da al'umma ke ciki don kiyaye su daga fadawa kwazanzabo ko tarkon mutuwa. Hakanan kuma shugaba na gari dole ya zamo tsayayye wajen tausayi, tausasawa da kiyaye haƙƙin waɗanda ke ƙarƙashinsa, tabbatar da adalci ga kowa da kowa da tabbatar da hukunci ga dukkanin wanda ya sauka daga kan tsari, ma'ana ya saba doka ya aikata ba daidai ba, ya zan an zartar da hukunci a kansa babu batun yar mowa ko kuma yar bora. A dunkule dai shugabanci da samar da shugaba na gari shine kare rayuwar al'umma, dukiya da samar da ababen more rayuwa a gare su. To duba da waɗannan alƙalman fashin baki da waɗansu masana suka yi akan shugabanci da kuma shugaba na gari, wannan shiri na shugabanci a demokuraɗiyya ya yi zumbur domin fantsama da tsamo abubuwa daga mataki daban-daban da ya shafi tsarin shugabancin demokuraɗiyya wanda Najeriya ke kai, ko kuma a ce wacce ta dawo kan wannan tsari na demokuraɗiyya tun daga 1999 zuwa yau ɗinnan da muke ciki. To amma kafin shiga cikin shirin mai zurfi, tambaya guda ɗaya kuma wacce ake nanata ta sautari daga waɗansu 'yan Najeriya ita ce, ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan tsari na demokuraɗiyya a Najeriya? Ita ce babban tambayar da aka kwashe tsawon shekaru da wasu 'yan ƙasar ke ta kumfan baki a kanta. Ya dai ɗauki kusan shekaru 25 Najeriya tana gungurawa bisa wannan tsarin, inda kusan shugabannin ƙasa ɗai-ɗai-ɗai guda biyar suka gwada irin tasu bajintar matsayin shugabannin ƙasar. Kama dai tun daga Olusegun Obasanjo daga shekara ta 1999, marigayi Umar Musa 'Yar Aduwa, Goodluck Ebele Jonathan, Malam Muhammadu Buhari, sai kuma yanzu da Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke kan karaga. Waɗansu dai daga cikin waɗannan shugabannin sun yi bajintar yabo lokacin suna kan madafun iko, yayin da wasu kuma ake ganin sun dai caɓu naka ne kawai gara jiya da yau, cewar waɗansu 'yan Najeriya, har ma akan ji waɗansu 'yan ƙasar na cewa dama dama ko ina ma ina ma jiya ta dawo yau. To hakan nan shi ma shirin na shugabanci a demokuraɗiyya na tambayar masu sauraron shirin a daidai wannan lokaci. Shin demokuraɗiyya ta biya kuɗinta? Ku tattauna a tsakaninku, ku yi shawara, sannan ku bawa kawukanku amsa. Tafi-tafi dai idan shirin ya gangaro zuwa jihar Kaduna, mazauna jihar sun ga iri-irin shugabanci na gwamnatocinsu tun daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2023. Akalla an yi gwamnoni guda shida kenan daga shekara ta 1999. Ahmad Muhammad Makarfi, Architect Namadi Sambo, Sir Patrick Ibrahim Yakowa Marigayi, Dr. Mukhtar Ramalan Yaro, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, har zuwa shekara ta 2023 da Sanata Malam Uba Sani ke kan karagar mulki kawo yanzu shekara ta 2024 a matsayin gwamnan jihar Kaduna. A waɗannan tsawon shekaru da aka kwashe, a iya cewa jam'iyyu biyu ne kawai suka yi walkadamin su a jihar Kaduna, PDP da kuma jam'iyyar APC. Sai dai shekaru 8 da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya kwashe yana jan zaransa, wato Malam Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ƙarƙashin jam'iyyar APC ya bar da yawan mutan jihar da kumfan baki, cece kuce, tofin ta faru ta ƙare da tunanin makoman jihar Kaduna. Duk da dai waɗansu na ganin El Rufa'in yayi bajintar yabo a zamaninsa, to sai dai batun da ya zamo raba gardama da kuma tsinke uzuri shine ɗaga murya da gwamnan Kaduna Uba Sani yayi akan sununin bashin da El Rufa'in ya jajibo ya jibgawa jihar. Kalaman gwamna Uba Sanin da aka ji yana cewa wannan jimbirin bashin ya turmushe jihar Kaduna, ya makare mata wuya, da kyar ma take numfashi. Ta kai ga lamura ma a daidai wannan lokaci sun fara zama cikumurɗa jimurɗa, ko kuma dai a ce kiki kaka. To sai dai babban abin mamakin da ya dinga zillo a zukatan waɗansu 'yan jihar Kaduna shine ta yaya gwamna Uba Sanin zai yi tumbuɗin waɗannan zance. Hakan tamfar fa ƙarfan kirari ne da hu da kai da wuƙa. Domin dukkanin wata camama ko kuma a ce kai komo da aka yi a gwamnatin El Rufa'in da Uba Sanin aka yi ta tun yana matsayin mai ba da shawara har zuwa zamansa sanata mai wakiltar shiya ta tsakiyar jihar Kaduna. Kazalika dai ɗaya daga cikin abubuwan da waɗansu 'yan jihar ke cewa El Rufa'in ya shiga ya fita a shekara ta 2019, inda ya kane kane da ciko-cikun ganin an tuntsire Sanata Shehu Sani daga kan kujerarsa da yake wakiltar shiya ta tsakiyar jihar Kaduna, da kuma Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, sanatan da ke wakiltar shiya ta ɗayan jihar Kaduna a wancan lokaci, inda aka kawo Sanata Uba Sani da Sanata Suleiman Abdu Kwari su maye gurbin su a wancan lokaci. Masu wannan batu dai suna cewa kar ka ƙara kar ka rage a wancan lokacin El Rufa'i ya yi hakan ne domin su agaza masa ciyo bashin da waɗancan sanatocin suka gaza ba da goyon baya. To me yasa a yanzu gwamna Uba Sani ke wannan kakabi? Shin kamar da yadda aka saba ne sunnar siyasa juya baya ga ubangida a siyasance? Ko ko gwamna Malam Uba Sanin na neman hanyar tsamo jihar Kaduna ne kar da lokaci ya kare masa? Amma duk da haka dai kalaman gwamna Uba Sanin lokacin ciyo wannan bashi na nan a zukatan al'ummar jihar Kaduna da yawan su basu manta da shi ba. To a yanzu dai a iya cewa ƙurar da ta taso ita ce batun bincike na harƙallar tsohuwar gwamnatin El Rufa'i, wanda yake ƙara ɗaukar hankalin al'ummar jihar Kaduna da yawa. Masu tofa albarkacin baki suna tofawa, yayin da waɗansu suka yi kasake kuma suka yi zaman jungum jangon jangon suna jira su gani shin taya aka faro kuma ta ina ne za a ƙare. Wannan dai bincike wanda majalisar dokokin jihar Kaduna ta fara binciken ne kan yadda tsohuwar gwamnatin Malam Nasir Ahmad El Rufa'in ta karɓo tare da tafiyar da basuka na tsawon shekaru 8 da ya yi yana mulki a jihar Kaduna, wato gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Masana da masu fashin baki kai komo da zariya akan al'amuran da ke faruwa a farfajiyar siyasar Najeriya irin su Dr. Nasir Aminu su ma sun tofa albarkacin bakin su akan irin wannan dambarwa da ake ganin tana ƙoƙarin damewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, sannan kamar ta bambara na ƙoƙarin kawo wa gwamnan jihar Kaduna a daidai wannan lokaci Sanata Malam Uba Sani bambara kwai wanda za ta hana gwamnatin tasa rawar gaban hantsi akan bashin dala miliyan 350 wanda ake ganin gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sanin ya kai goro da mari, kuma ya yi uwa ya yi makarbiya, ya tsaya tsayin daka na ganin cewa an ciyo wannan bashi domin tabbatar da ayyuka a jihar Kaduna, wanda kuma yanzu ake ganin kamar da akwai tufka da warwara. Dr. Nasir Aminin ya yi wallafa sabuwa sibil simbin sibiliyo akan wannan batu, inda yake cewa binciken bashin dala miliyan 350 na Kaduna, rashin fahimtar tsare-tsaren fitarwa da kuma bin diddigi na kuɗi akan nasarar da aka yi yarjejeniya wato DLI da kuma dokar hukuncin kuɗi ta FRA. Jama'a sun numfasa sakamakon jin cewa majalisar dokokin jihar Kaduna ta kaddamar da wani kwamiti da zai binciki lamarin rancen kuɗin da gwamnatin da ta shuɗe ta yi, wanda shine mafi girman bashi a matakin ƙasa da na tarayya a tarihin Najeriya, wato bashin dala miliyan 350 daga Bankin Duniya. Da akwai zargagungun zargin cewa za a iya sakaya ko watsi da binciken, amma idan lamarin ya tafi tinkis-tinkis yadda aka tsara, binciken zai buɗe wani sabon babi mara daɗi ba a matakin jihohi ba har ma a matakin tarayya da na ƙasa da ƙasa. Da yake maraba da binciken, tsohon kakakin majalisar jihar Kaduna Honorable Yusuf Zailani ya nesanta kansa daga lamarin, inda ya ƙeƙashe ya musanta amincewa da rancen a lokacin da yake riƙe da makamin, wanda ana sa ran hakan zai sanya waɗansu da dama su yi koyi da irin wannan mataki da ya ɗauka.
Tun bayan amincewa da rancen kuɗin ne a ranar 30 ga watan Mayu na shekarar 2017 da kuma fitar da yarjejeniyar hada-hadar kuɗi a ranar 29 ga watan Satumba na shekarar 2017. To sai dai kuma lamarin rancen ya kasance a cikin duhu.
Koma da bayan wasu bayanai kawai da ake iya samu a shafin yanar gizo na Bankin Duniya da kuma bayanai da jama'a ke iya samu daga wasu zaɓaɓɓun jami'an gwamnatin jiha a kafafen yaɗa labarai, tsohon gwamnan ya yi iƙirarin cewa za a yi amfani da bashin ne wajen maye gurbin malamai aƙalla 22,000 da ba su cancanta ba a jihar. Haka zalika, kwamishinansa na kuɗi a wancan lokacin, Sanata Abdu Kwari, inda ya yi iƙirarin cewa za a yi amfani da wannan rancen ne wajen samar da ababen more rayuwa kamar gine-gine, gyaran makarantu, asibitoci, hanyoyi da dai sauransu. Shi ma gwamnan jihar mai ci a yanzu ya bayar da shawarar amincewa da basussuka ta hanyar yin amfani da irin waɗannan kalamai a lokacin da yake riƙe da muƙamin sanata.
Saɓanin haka, abin da suka yi ta faɗa ya saba da tsari da kuma sakamakon ƙudurin bashin ta kowace fuska. Yarjejeniyar ba da lamunin bata fayyace ayyukan da ke da alaƙa kai tsaye da sassa kamar ilimi, lafiya ko sufuri ba. Muhimman ayyukan da aka bayyana a cikin yarjejeniyar sun nuna cewa an ba da bashin ne don ƙarfafa tsarin jihar Kaduna, watan zuba hannun jari na baɗini maimakon samar da ababen more rayuwa wanda shine hannun jari na zahiri. Yanayin tsarin lamuni yana kewaye da tsare-tsaren DLI guda 10 don bin diddigin nasarar gyare-gyare daban-daban. Waɗannan tsare-tsaren ƙayyadaddun sharuɗɗa ne shimfiɗaɗɗu ko kuma makasudin da ake sanyawa a cikin yarjejeniyar kuɗi kamar dai wannan lamuni daga Bankin Duniya. Sannan kuma ba da kuɗin yana da alaƙa kai tsaye da nasarar waɗannan tsare-tsare. Waɗannan tsare-tsare hanyoyi ne na kasuwanci guda 10 masu sauƙi waɗanda suka haɗa da rajistar dukiya, haɓaka saka hannun jari, tsarin shari'a don haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu wato PPP, tsarin saka hannun jari na aikin gona, samar da kuɗaɗen shiga, haɓaka tattara haraji, sarrafa kashe kuɗi na jari, ingantaccen sayayya da gudanar da mulki a rubuce. Waɗannan manufofi abin ayaba ne ƙwarai da gaske. Kowane tsari na DLI yana karɓar dala miliyan 35 wanda ya daidai da kashi 10 cikin 100 na jimillar kuɗin. Sai dai idan aka yi la'akari da alƙalman da abin ya shafa, yanayin da aka aiwatar da rancen da kuma tasirinsa, a zahirance ya saba da abin da ake so.
Ƙoƙarin sauƙaƙe hanyoyin kasuwanci ƙarƙashin tsare-tsaren DLI ya samar da ci gaba, amma har yanzu 'yan kasuwa suna fuskantar ƙalubalen dimokuraɗiyya. Waton wani salon tsarin mulki ne inda jami'an gwamnati ke yanke akasarin muhimman shawarwari maimakon zaɓaɓɓun wakilai, wanda hakan ya sa har yanzu lamarin kasuwanci yake da wahala, musamman a sauye-sauyen rijistar ƙaddarori wanda ya gaza yadda aka yi tsammani, yayin da tsarin ya kasance mai wahala ga mutane da dama, musamman idan kun tuna cewa an kashe dala miliyan 35 don bunƙasa wannan tsari. Yarjejeniyar fahimtar juna da aka rattafa hannu a ƙarƙashin haɓaka zuba hannun jari na tsarin DLI bai samu bunƙasa ba ta fuskancin hannun jarin tun bayan kammala shi a watan Disamba na shekarar 2021, saboda jarin ya riga ya yi kaɗan idan aka kwatanta da kuɗaɗen da aka kashe a kai. Haka zalika, yiwuwar haɗin gwiwar gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu har yanzu ba a kai ga gaci ba, duk da tsarin doka da aka samar domin samar da haɗin gwiwan.
A ɓangaren aikin gona, tsare-tsaren da aka samar don bunƙasa zuba jari mai zurfi a cikin ƙasa ba su ƙara yawan aiki ko tallafi ga manoma ba. Manoman citta suna ɗaya daga cikin waɗanda za su ɗaga muryoyinsu. Tsare-tsaren DLI wanda manufarsu shine haɓaka samar da kuɗaɗen shiga da kuma tattara haraji ba su yi wani tasiri ba ga lamarin kuɗaɗen shiga na jihar Kaduna. A madadin haka ya sa ta dogara da kwamitin kasafi na tarayya wato FAAC, wanda shine da alhakin nazari da kuma karɓe kuɗaɗen da ake raba wa jihohin gwamnatin tarayyar Najeriya. Tsare-tsaren DLI da aka yi domin inganta sayayya da kuma haɓaka gudanar da mulki ba su cika tsammanin 'yan ƙasa ba, ta yadda wasu da dama suke ganin cewa ra'ayoyinsu ba su da wani tasiri a kan lamarin gudanar da mulki da kuma yanke shawarwari. Tabbas sakamakon bai yi wa gwamnati mai ci a yanzu daɗi ba. Har ila yau dai a jihar Kaduna, wani jigon da ke tattare da wannan takaddamar bashin shine mayar da hankali wajen zuba jari na baɗini, wanda tun daga farko yake saka kashi 78 na kuɗaɗen da ake kashewa akai-akai da kuma kashi 22 a cikin 100 na kuɗaɗen da ake kashewa. Kasafin ya sha bamban.
Da ka'idojin FRA wanda ke bada umarnin cewa ya kamata rance ya zama ya tallafa wa kashe kuɗaɗe ne da kuma ci gaban ɗan adam, sannan kuma a lokaci guda dole ne ya tabbatar da ɗorewar fa'idodi. Tsarin rancen ya saba wa umarnin FRA wanda ya ƙayyade cewa dole ne bashin gwamnati ya zama ya bada fifiko ne ga harkar tattalin arziki da kuma fa'idodi na zamantakewa ta hanyar cikakken nazari akan kuɗaɗen da aka kashe da kuma fa'idan da kashe kuɗaɗen ya samar. Wannan na haifar da damuwa gaya da halaccin yanayin lamuni da kulawa da tsarin amincewa da ya ba da izinin faruwar haka.
Don haka abin a yaba ne idan Uba Sani ya shiga cikin jerin jama'a domin nuna rashin jin daɗin shi yadda gwamnati da ta shuɗe ta zaɓi kashe dala miliyan 350 akan wasu abubuwan da ba su dace ba domin samar da sauye-sauyen da za a iya samu ba tare da an ciyo bashi ba. Da a ce bashin ma an ciyo shi ne kai tsaye domin saka hannun jari wanda zai iya tasiri wajen jin daɗin jama'a daga sassa daban-daban kamar haɓaka ilimi, lafiya, gidaje, sufuri da kuma harkokin tsaro. To da abu ne mai kyau. Gwamnan dai ya kuma bayyana cewa gwamnatin da ta shuɗe ta yi watsi da zuba jari a manyan asibitoci guda 32 da makarantu sama da 1,500, wanda hakan ya taimaka wajen rashin tsaro a jihar. Ababen more rayuwa na zahiri muhimman ginshiƙai ne na ci gaban tattalin arziki da kuma zamantakewa. Jihar tana fuskantar barazanar durƙushewar manufofinta na ci gaba idan ba a zuba hannun jari ba a kayayyakin more rayuwa na zahiri, saɓanin yadda masu goyon bayan bashi ka yi. A don haka dole ne a baiwa binciken da majalisar jiha take yi goyon baya kuma a ƙarfafe shi.
To kusan dai a jihar Kaduna sai mu ce kallo na ƙoƙarin komawa sama, kamar dai somu-somun sunnar siyasa ce za ta tabbata a jihar. Ma sauraro, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya domin jin abubuwan da ke kai komo kuma suna ƙara zariya wanda ya shafi jihar Kaduna da ma tarayyar Najeriya baki ɗaya. Kamar da yadda masu iya magana ke cewa, kwanci tashi kwana nesa, sannan kuma da yayyafi kogi kan cika, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. A nan shirin zai daddage ya dasa aya, abin da aka samu ala amfana. Ɗimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke.